To fa a yanzu haka dai hukumar DSS ta fararen kaya ta kame telolin da ke ɗinka tutar ƙasar Rasha wa masu zanga-zanga, kamar yadda hukumar ta tabbatar. Ta ce ta kama telolin da ake zargi da suna ɗinka tutar Rasha a Kano. Hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya ta ce ta kama wasu teloli da ake zargin suna ɗinka tutocin ƙasar Rasha wa masu zanga-zanga a Kano. Kazalika DSS ta ƙara da cewa mutanen na da alaƙa da tutocin da aka ɗinka wanda kuma aka rarraba a jihar. Hukumar ta ƙara da cewa ta kuma kama waɗanda suka ba su aikin ɗinka tutocin, tana kuma ci gaba da faɗaɗa bincike dangane da waɗanda suka ɗauki nauyin ɗinka waɗannan tutoci. An dai ga ɗaruruwan masu zanga-zanga, yawanci daga arewacin Najeriya, riƙe da tutar ƙasar Rasha. To sai dai ba a san dalilin kawo Rasha cikin zanga-zangar ba. To amma ana fargabar za a iya baiwa lamarin wata fassara ta daban, wanda hakan ce ta sa hukumar farin kaya ta DSS take faɗaɗa bincike dangane da ɗinka wannan tutoci da kuma rabawa masu zanga-zanga. Yayin da a nata ɓangaren ita ma rundunar sojojin Najeriya ta ce ba za mu amince a riƙa ɗaga tutar wata ƙasa a cikin Najeriya ba, kamar yadda babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Christopher Musa ya ce ba za mu amince a riƙa ɗaga tutar ƙasar Rasha a Najeriya ba, inda ya ce an ga masu zanga-zanga da dama na ta ɗaga tutar ƙasar Rasha bayan fitowa domin nuna adawa da tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar. Ya ƙara da cewa a lokacin da zanga-zangar ta fara, ta fara ne da ta lumana, sai dai wasu ɓata gari na ƙoƙarin shiga cikinta domin tayar da tarzoma, inda ya ce dukkaninmu mun ga yadda ɓata gari suka shiga cikin zanga-zangar, inda aka yi ta sace-sace da kuma aikata abubuwan da ba su dace ba. Sannan ya ce muna gargaɗi da babban murya, kuma shugaban ƙasa ya ce mu faɗa muku cewa ba za mu amince da duk wani da ake ɗaga tutar wata ƙasa ba a Najeriya. Yin hakan cin amanar ƙasa Najeriya ne, a cewarsa.